Muhammadu Sani Ashir Kano, Allah ya saka da alheri. To ka gaya wa Bakano Shi'a, mutumin da ya san yadda ake yin ta. Saboda haka mun gode, Allah ya saka da alheri. Wato cikar da wannan wuri yayi, fadan mai martaba Sarkin Zazzau, ni dai a sani na, na zo fadan nan ana sallah aƙalla ya kai sau 30, amma ban taba ganin cikar da ya irin wannan cikar ba. Allah saka da alheri. Waɗanda suka samu jin jiki da suma, Allah ya ba su lafiya. Mai wa'azi na gaba, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Tare da shi akwai Ahmad Ibrahim Suleiman daga Kano. Ahmad Ibrahim Suleiman, bismillah, bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم. ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا. ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا. أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. سماعون للكذب أكالون للسحت. فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين.
بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام، نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, a wannan gari na Zaria, a wannan ƙasa ta Zazzau, a ƙofar gidan mai martaba Sarkin Zazzau, ba don komai ba sai saboda a zazzaga wa'azi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Ban tsammanin tun da aka kafa garin Zazzau zuwa yau garin Zazzau mutane sun taɓa zazzagowa suka cika shi kamar yau. Allahu akbar, Allahu akbar. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Sannan ina ƙara gabatar mana da ta'aziyya shugaban ƙungiya na ƙasa, babban daraktan da'awa na ƙasa, babban daraktan agaji na ƙasa, ciyaman working committee na ƙasa, da jama'ar Najeriya ahalus sunna da waɗanda ma suka zo daga Afirka, domin muna tare da mutanen Ghana a wannan wurin da muke magana a halin yanzu. Wato ta'aziyyar rasuwar babban malami masanin hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, wanda wasu 'yan ta'adda suka yi masa kisan gilla a cikin wannan gari na Zaria. Sai dai wani abin da ke da ban sha'awa, wato irin mutuwar da maluman sunna suke yi yana ƙara mana, ƙarfafa mana gwiwa, ya sa muna ƙara ganewa, muna ƙara gamsuwa cewa wannan hanya da muke ita ce hanyar da Allah ya yarda da ita. Wannan hanyar da muke ita ce hanyar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yarda da ita. Za ku ga yadda Allah yake yi wa maluman sunna gata yayin da ƙarshen rayuwarsu ya zo. Ku kalli Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, ba a taɓa samun lokacin da ya ba wa'azi rayuwarsa gaba ɗaya ba kamar ƙarshen rayuwarsa. Malam da da sai an gayyace shi, sai ga ya koma timetable yake ya aika wa garuruwa, ya ce gani nan ina zuwa a shirya wa'azi daga gari kaza sai gari kaza, ƙauyuka, lungu da saƙo, hawa da gangara, tudu da kwazazzabo, ana ba bid'a takardar sallama. Daga wajen wa'azi suka dawo da su Sheikh Khalid Usman Khalid Jos. Tun kan hanya rashin lafiya ya same shi, yana isowa gida aka wuce da shi asibiti. Cikin nan takaitaccen lokaci Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, da Allah ya tashi karɓar rayuwarsa ranar Juma'a, yana sallar asuba, yana cikin tsarki da alwala. A wannan rana, a wannan sallah ya karanta Suratul Ma'arij, sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'. Ya karanta wannan sura a raka'a ta farko, tun daga farkon surar ya karanta har zuwa ƙarshen wannan sura. Wani abin da zai baku mamaki, ita karan kanta surar kaman tana faɗa masa abin da zai same shi ne a wannan lokaci. Domin me yasa na faɗi wannan magana? Idan ba ku manta ba, a cikin wannan sura da yake karantawa, sai ga Allah yana magana a surar kamar malam Allah yake magana da shi. Sai Allah yake cewa fasbir sabaran jamila.
فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Allah ya ce fasbir, ka yi haƙuri, sabaran jamila, haƙuri mai kyau. A daidai wannan lokacin waɗanda suke so su kashe shi sun hauro katanga sun shigo masallaci da bindiga AK-47 a hannunsu. A daidai lokacin da suke shigowa, malam yana karantawa a lasifika, Allah na cewa fasbir sabaran jamila. Sai Allah ya ce innahum, lalle su ga sunan suna haurowa, Innahum, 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 innahum. Allah ya ce lalle su kiyaman nan da ake magana a kanta za ta tsaya, yarawnahu ba'ida, suna ganin kamar nisa ne da ita, shi yasa za su zo su yi ta'addanci. Allah ya ce wa narahu qariba, mu kuma muna ganin lokacin kusa kusa ne, dab dab, saboda haka kai haƙuri kawai. Shi yasa Shehu Malami Dr. Muhammad Sani a kasida da yayi ta ta'aziyar rasuwar Malam Ja'far yake cewa tatlu minal ma'ariji kai taqulu lanasbiru sabran jamilan lan yafuta al-afjaru. Yace Malam Ja'far, an kashe ka kana cikin sallah, kana karanta suratul ma'arij don ka faɗa mana mu ma mu yi haƙuri, haƙuri mai kyau, wannan ɗan ta'addan da ya kashe ka ba zai gama lafiya ba, Allah zai yi magani shi. Allah ka ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ka gafarta masa. Ya yi sujada farko ya ɗago, a daidai lokacin suka buɗe masa wuta, aka rinka zuba masa bullet. Malam da makirfon a makale a jikin rigarsa yana cewa la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah. Malam yana maimaita kalmar shahada, duniya tana ji a lasifika. Sannan kuma Allah maɗaukin sarki ya azurta shi da kalmar shahada. Wannan gata ne ko ba gata ba ne? Shehu Malami Sheikh Abubakar Husaini a Kano, ranar da malam zai rasu ya yi darussa guda biyar a wannan ranar. Ya karantar da safe, ya karantar da hantsi, ya karantar bayan sallar azahar, ya karantar bayan sallar la'asar, ya karantar bayan sallar magariba a Hotoro. Ya dawo gida, yana dawowa rashin lafiya ya rufe shi, zuwa asuba Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Wannan gata ne ko ba gata ba ne? Kai ku ce Allahu Akbar. Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ka ji kansa ka gafarta masa. A rayuwar malam bai taɓa yin wa'azi ba kamar ƙarshen rayuwarsa. Malam ya jagorance mu, mun zagaye Najeriya, gari gari, jiha jiha, muna isar da saƙon Allah, muna faɗa wa mutane gaskiya. Haka aka rinka yin towa, ana zagayawa. Malam bai ci amana addini ba. Allah ka lulluɓe kabarin malam da rahama. Wannan shi zai nuna maka gata da Allah yake yi wa malaman sunna. Kai ku saurara ku ji. Ba zan manta ba, Alaramma Sani Sahabi Rugga Igi, alaramman da yake ja mana baki wajen tafsiri a Sokoto, bai taɓa yin aikin hajji a rayuwarsa ba sai shekarar da Allah ya kaddara masa mutuwa. Ya yi wajen kwana 40 a ƙasa mai tsarki. Ashe lada Allah yake so ya tara masa. Bayan ya dawo Najeriya, ranar Juma'a ya yi limanci sallar Juma'a a masallacin Diya Diya a Abuja. Ya yi wa'azi bayan sallar Isha, aka zo sallar asuba, ya yi limancin sallar asuba, ya yi dogon karatun da bai taɓa yin irin wannan karatun ba a sallah. Saboda menene? Sai da ya karanta Suratul Ahzabi a raka'a farko. Suratul Ahzabi ya karanta a sallar. Bayan an kammala sallah, ya zauna ya ci gaba da yin nasiha a masallaci da azkar har rana ta fito. Sannan ya shigo mota zai zo ya same mu a Huntuwa mu yi wa'azi. Kamin su iso Kaduna suka yi accident, Allah ya kaddara masa cikawa. Direban motar bai mutu ba, yake cewa wannan yaro ya bashi mamaki, tun da ya shiga motar bai magana da kowa, Qur'ani yake karantawa har zuwa lokacin da ya yi accident ya cika yana karatun Alƙur'ani mai girma. Gata ne Allah ya masa ko ba gata ba ne? Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, a wannan rana da 'yan ta'adda suka kashe shi, sai da ya yi darasin Sahihu Muslim. Bayan ya yi darasin Sahihu Muslim, sannan ya je ya yi darasin Sahihul Bukhari, ya gama kitabul zaka. A wannan rana ya fara kitabul Hajj. A wannan rana ya karanta muqaddima ta Ibn Hajar al-Asqalani. Bayan ya kammala, ya ce wa ɗalibai karatu sai gobe in Allah ya kai mu. Ya taso daga wajen karatu, 'yan ta'adda suka tare shi a hanya, suka buɗe masa wuta. Wannan ya zama sanadiyar mutuwarsa. Allah ka gafarta masa. Matarsa ta samu shahada, Allah ka gafarta mata. Ɗansa ya samu shahada, Allah ka gafarta. Kai ku ce Allahu Akbar. Uba ya samu shahada, mata ta samu shahada, ɗa ya samu shahada. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da shahada. Ya Allah, mu ma muna roƙonka azurta mu da mutuwar shahada. Ya Allah, annabinka ya ce wanda ya roƙe ka shahada da ikilasi, ko akan gadansa ya mutu sai ka bashi daraja masu shahada.
Ya Allah, ƙarshen rayuwar mu ka azurta mu da shahada. Ni dai ina so Allah ya azurta ni da shahada. Alaramma, kana so? Allah ya baka. Nasiru Gwandu, kana so? Allah ya baka. Adamu Aliyu, kana so? Allah ya baka. Giro, kana so? Allah ya baka. Abdullahi Balalau, kana so? Allah ya baka. Sheikh Yakubu Musa, kana so? Allah ya baka. Sheikh Sani Ashir, kana so? Allah ya baka. Sheikh Alhassan Sa'id, kana so? Allah ya baka. Allah ya baku. Allah ya baku. Allah. Wala yahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Na'am.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Kai, Allahu akbar. Ahlus sunna ba kwa ta'addanci. Ahlus sunna ba 'yan ta'adda ba ne. Yanzu ku kalli taron jama'an da ke wurin nan. Idan da za mu zama 'yan ta'adda, kuna ga Najeriya za ta zauna lafiya? Afirka za ta iya tashi ko ba za ta tashi ba? Amma masu zuwa wajen wa'azi da da'awa, akwai wanda ya riƙe ko da reza domin ya cutar da wani? A'a, ahlus sunna ba 'yan ta'adda ba ne. Mu aikin mu wa'azi, mu aikin mu karantarwa, mu aikin mu ilmantarwa, ba ma ta'addanci. In ka ji an yi ta'addanci, a kanmu ake yi. Amma mun san Allah madaukakin sarki ya yi albishir, ya ce wala ya tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku zaci waɗannan da aka kashe su cikin hanyar Allah ba su taka ba, ba su zubar ba, ba su cutar da kowa ba, ba wanda suka yi wa ta'addanci, ba abin da suka yi. Wa ma naqamu minhum illa
ما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Babu da wani laifi da muka yi. Laifinmu shine mun yi imani da Allah. Laifinmu shine mun yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Laifinmu mun ce sai an riƙe aƙida. Laifinmu mun ce sai an bi sunna. Laifinmu mun ce sai an gyara halaye. Laifinmu mun ce sai an yi adalci. Laifinmu shine mun ce sai an daina zalunci. Banda wannan, babu da wani laifin da ake ta'addanci a kanmu. Allah ya ce to irin wayanda aka kashe akan wannan hanya, kada ku ɗauka matattu ne. Wallahi ba matattu ba ne, rayayyu ne. Wannan magana gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Malam Jafar ya mutu, an daina jin wa'azinsa? An daina jin karatunsa? Masu jin wa'azinsa da karatunsa ƙaruwa suka yi ko raguwa suka yi? Kenan yana mutu, amma kai man yana yaya? Kamar yana raye. Ku kalli malamin bidiya da ya sha bidiya ya ƙoshi, yana da rai ma a mace yake, shiru kamar mushriki ya ci shiru ya sha ruwa. Bal ahya'un, Allah ya ce a raye suke, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, yurzaquna, ana ciyar da su, inji Allah madaukin sarki. Ya Allah, ka tabbatar da addininka, ka tabbatar da sunnan manzanka a bayan ƙasa. Masu kashe maluman addini, masu kashe maluman addini, masu zubar da jinin masu da'awa, ku saurara ku ji saƙo daga Allah. Allah ya ce mu gaya muku, in ba ku karanta Ƙur'ani, ku duba suratu Ali Imran: innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
To yaya? Mu je gaba.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Wa ma lahum.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah madaukin sarki ya ce innal ladzina yakfuruna bi ayati llah, lalle waɗanda suke kafircewa da ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyyin, sannan suke kashe annabawa.
Bigairi haƙƙin, ba tare da wani haƙƙi ba. Laifin mai Muhammad Awwal Albani ya aka kashe shi? Da wani haƙƙi aka kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano? Da wani haƙƙi ake kashe maluman sunna? Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas. Kuma suke kashe waɗanda suke umarni da adalci a cikin mutane. Su wane ne ke umarni da adalci a cikin mutane, ya ku bayin Allah? Wasu irin malamai na bidiya ko da sunna? Maluman sunna su ne ya'muruna bil qist minan nas, su ne suke yin wazi, suke faɗin gaskiya, suke cewa bokaye ku daina, suke cewa malaman bidiya ku daina, suke cewa mazinaciya ki tuba ki daina, wacce ba ta sa hijabi ta saka, mai cin riba a kasuwa ya daina, suke wa ciyaman na local government wa'azi, suke yi wa gwamna wa'azi, suke yi wa shugaban ƙasa wa'azi, suke tara al'umma su isar da saƙon Allah, suke yi wa sarakuna wa'azi. Su ne masu umarni da adalci a cikin al'umma. Wannan aikin maluman sunna ne, su kaɗai suke yin wannan. Malamin bidiya sai dai ya kalli bakinka ya ga ta ina bakin ya karkace, ya ce ta nan Allah ya ce a zubar da yawu. Ba gwamna ba, ko mai kuɗi, malamin bidiya bai iya yi mashi wa'azi. Da mai kuɗi ya ce abin ba sai an bi hankali, ya ce ba matsala Alhaji, kai me damuwarka? Yo ai yadda kake babba a duniya, a lahira ma haka ne. Ai ka masali duniya ka masali lakirai. Kaji wata aya mun bincike a Qur'ani mun gagara samu ta. Malaman sunna su ne ya'muruna bil qist minan nas. To waɗanda suke kashe alladhina ya'muruna bil qist minan nas, Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim. Kai musu albishir da azaba mai raɗaɗi, inji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce masu kashe malaman sunna, ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Waɗannan su ne waɗanda ayyukansu suka rushe gaba ɗaya a duniya, sannan ayyukansu suka rushe gaba ɗaya a lahira. Ba lada a duniya, ba lada a lahira, sakamako jahannama. Allah ya ce wa malahum min nasirin, sannan ba su da wani mai taimako da zai iya taimakon su, in ji Allah maɗaukin sarki. Ya ku bayin Allah, ya ku shugabannin Najeriya, ya ku sarakunan Najeriya, ya ku gwamnonin Najeriya, ya ku 'yan majalisar Najeriya, ya ku sanatocin Najeriya, ya ku honorable, honorable and honorable honorables, ku sani matuƙar ana zubar da jinin maluman sunna a Najeriya, bala'i ba zai daina sauka ba a Najeriya. Zan tambaye ku tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, tun daga ran da aka kashe Malam Jafar a Kano, Najeriya ta ƙara zama lafiya? Daga ran da aka kashe Malam Jafar zuwa yau, bala'in Najeriya ƙaruwa ya yi ko raguwa yi? Ninninkuwa ya yi ko bai ninninku ba? Idan aka zubar da jinin malamin sunna a ƙasa, bala'i ya rinka sauka a ƙasar. Wancan bala'in bai ƙare ba, ba a gano suwa suka kashe shi ba, ba a bayyana su ba. Ana cikin wannan bala'in kuma ga wani bala'in an ƙara aikatawa na kashe malamin sunna. Ke Najeriya, anya kuwa Najeriya, ana kashe maluman sunna a cikinki, abin da ya samu Bani Isra'ila ba zai same ki ba kuwa? Wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsiduna fil ardi.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Fa idza jaa wa'du ulahuma.
فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد. بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار. وكان وعدا مفعولا.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
Sai Allah ya ce me?
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
In suka ƙara kashe wani.
فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Allahu akbar. Allah madaukin sarki ya ce wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi. Mun hukunta ga bani Isra'ila a cikin littafi. Ma'ana Allah madaukin sarki ya sanar da bani Isra'ila a cikin littafin at-Taura. Mai Allah ya ce da su? La tufsidunna fil ardi marratayn. Za ku yi ɓanna a bayan ƙasa sau biyu, in ji Allah madaukin sarki. La tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira. Menene ɓanna da bani Isra'ila za su yi guda biyu? Ɓanna ta farko da suka fara shine kashe maluman sunna irin su Shaya, da ɗaura maluman sunna irin su Armiya. Ba su ji ba, ba su gani ba, aka rinka bin maluman sunna ana kashewa. Wannan shine ta'addanci na farko da bani Isra'ila suka aikata. Da Allah ya ce fa iza jaa wa'du ulahuma ba'asna alaihim ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu kilal diyar. Da suka kashe maluman sunna, Allah ya ce ba zan bari ba, ina kishin maluman sunna, ba mai taba su a zauna lafiya, idan an taba su zan saukar da bala'i, in ji Allah madaukin sarki. Da kuka kashe maluman sunna, ya ku bani Isra'ila, sai Allah madaukin sarki ya turo muku wani sarki dan ta'adda, sarkin Babil, ya shigo ya rinka yi wa bani Isra'ila kisan gilla, ya rinka yanka su, ya rinka kakkashe su, yana malalar da jinin su a ƙasa. Babban kwamanda ya ce a rinka kashe bani Isra'ila, yana bayan gari sai jini ya malalo tun daga cikin gari ya je zuwa sansaninsa, ya shiga ƙarƙashin dokinsa. Saboda me? Saboda Allah yana ramuwar gayya a kansu, saboda sun kashe malamai na sunna, sun kama maluma na sunna, wato suna ɗaurewa. Bala'i da ya same su na biyu, wannan bai isa ba, sai suka ƙara wucewa gaba, suka fara kashe annabawan Allah, inda suka kashe Annabi Zakariya alaihi salam. Annabi Zakariya alaihi salam bai ji ba, bai gani ba, saboda ya ba da fatawa, fatawa da ta dace da addinin da Allah madaukin sarki ya saukar. Sarki ya sa a kama shi a yanka. Haka aka kamo shi aka yanka, aka yi kyauta da kansa wa mace akan faranti na zinari saboda wulakanci. Jini sai ya zuba ƙasa, jini yana tafarfasa a ƙasa, a tura ƙasa a binne jinin, jini ya ƙara haurawa kan ƙasar, a sake binnewa, jinin ya rinka haurawa kan ƙasar yana tafarfasa. Daga nan hankali ya tashi. Waɗannan mutane ba su tsaya a nan ba, suka sake wucewa suka kashe Annabi Zakariya alaihi salam. Allah madaukin sarki ya ce ba zan bari ba, an kashe masu da'awa, an kashe masu isar da saƙona, bala'i ya rinka sauka a kanku. Allah ya sake turo wa bani Isra'ila da 'yan ta'adda, bala'i kan bala'i. Aka turo musu daga yanusu, ya rinka musu kisan gilla, sai da ya kashe sama da mutum 70,000 a wannan lokaci. Aka yanka matansu, aka yanka 'ya'yansu, aka kwashe dukiyarsu, aka ruguza masallatansu, Baitul Maqdis din ma aka ruguza ta a daidai wannan lokaci. Saboda me? Saboda an zubar da jinin masu isar da saƙon Allah, an zubar da jinin masu cewa Allah ya ce, an zubar da jinin masu cewa Annabi ya ce. Wallahi idan ba a ɗauki mataki kan wayannan jinai ne da ake zubarwa na masu isar da saƙon Allah ba, bala'i zai ci gaba da sauka a Najeriya. Allah ya fusata, Allah ya yi fushi, Allah ya fusata, ya yi fushi da Najeriya. Ya ku 'yan Najeriya, idan kun sani ku sani, idan ba ku sani ba ku sani, Allah ya yi fushi saboda an zubar da jinin malamin sunna a ƙasa. Jinin malamin sunna mai tsada ne, idan an zubar da shi ƙasa sai bala'i ya biyo baya. Ya Allah, ka tona asirin wanda suka kashe Malam Jafar. Ya Allah, ka tona asirin wanda suka kashe Albani. Ya Allah, ba wai wanda ya harba bindigar kawai ba. Ya Allah, wa ya aiko shi? Ya Allah, wa ya turo? Ya Allah, wa ya sponsoring? Wa ya sayo bindigar? Wa ya ba da? Wa ya ɗauki nauyin? Wa ya ba da umarni? Wa ya ce aje a yi? Ya Allah, kai daga daga su gaba ɗaya. Duk wanda yake da hannu kan kashe Awwal Albani, ya Allah, kai rugurgure shi. Ya Allah, ka saukan masa da bala'i. Ya Allah, ka saukan.
Masa da bala'i. Ya Allah, ka kife shi upside down. Ya Allah, ka saukar masa da bala'in da ka sauka wa mutanen Annabi Nuhu. Ya Allah, ka saukar mar da bala'in da ka sauka wa Fir'auna da Hamana da Karuna da Bukutu Nasar. Ya Allah, ka saukar masa da fadamdama alaihim rabbuhum bi zambi. Ya Allah, duk wanda suka yi da hannu a wajen kashe Muhammad Awal Albani, Allah ka hana su zaman lafiya. Allah ka firgita su, Allah ka ruda su, Allah ka gigita su, Allah ka kaba su hankalin su ya kwanta. Idan suna da mulki, Allah ka ƙwace. Duk mai mulkin da yake da hannu kan kashe Albani, Allah ka ƙwace mulkinsa, Allah ka ƙwace mulkin, Allah ka karɓe, Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka tozarta shi, Allah ka mai da shi asfalar safili. Ya Allah, idan ɗan kasuwa ne mai dukiya, Allah ka ƙwace dukiyar shi, Allah ka talautar da shi. Ya Allah, in yana da buƙata a wajen ka, kakka bashi, kakka biya masa bukatarsa. Allah ka sa masa bala'i, ka hada shi da bala'i, ka hada shi zama da bala'i. Ya Allah, bala'in wutar jahannama ko cikin kwankwalati ka ɗaya ka zuba mashi. Ya Allah, ka sa ya mutuwar zana, Allah ka sa ya mutuwar kwando, Allah ka ɗura masa tsaron ababi, Allah ka sako masa duwatsun Annabi Lot. Ya Allah, muna roƙonka ka hada shi da bala'i, da bala'i, da bala'i, da bala'i, da balbalin bala'i. Kuma idan ka fasa kashe mu, Allah ya tsine maka albarka. Ya lokaci ne? Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a, ku yi haƙuri, taro ya yi taro, mutane suna suma saboda yawan jama'a. Ba zai yi wa kai tsawon lokaci ba, ga manyan maluma za su zo su gabatar da wa'azi. Taro ya yi taro, banda imani ba abin da zai iya zaune da ku a wannan taron. Allah ya sa yadda kuka zauna a nan ku zauna a aljanna. Allah ka sa zafin da muka sha ba za mu sha na jahannama ba. Allah ka ba mu aljanna a ranar tashin alkiyama albarkan wannan aiki na da'awa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.